إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, 14 ga watan 4, 2023. Muna na cikin Suratul Baqara, za mu tashi zuwa aya ta 232. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوا ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا الله عليكم وما عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوا ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 230 zai bayyana mana da ya shafi kome. Ya saki matarsa, yadda ake yin kome da ƙa'idodin kome, da kuma cewa ana yin kome ne in an samu maslaha da daidaitawa, ba ana mai da mace ba ne don a cuce ta ko a zalunce ta ko a ci gaba da tozarta ta kuma da niyan kama an mai da ita ba ta gaskiya ba. Saboda haka a wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iza tallaqatumun nisaa. Wannan sanarwa ce ga kowa da kowa, duk wani mai aure Mace ya shafi kowane mai aure da kowace mace, ma'ana duk wanda ya saki matarsa. Wai za tsallaqtumun nisaa, idan kuka saki matanku, duk hanyoyin da za iya daidaitawa ba, ha abu ya kai ga saki, to sai Allah ta'ala ya ce fa balagana ajalahunna, suka kai ƙarshen iddasu. Ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, kafin ta ga na uku, a ƙaulin da suka ce zai mai da ita. Bayan ya ɗauke, kafin ta yi wanka, in yana nufin gyara ya mai da ita. Idan kuwa sai ƙyale ta ta ƙarasa iddata lafiya lau, ta samu wani mijin ta je ta aure. Sa tsakanin miji da mata akwai abubuwa da yawa da ba wanda ya sani sai Allah, kuma mafi yawa rigingimin cikin gida ba shaida gare shi ba. Bisa Allah ta'ala ke yawan nanata mana jin tsoron Allah a wajen zama da iyalanmu da matanmu da yadda za mu mu'amala da su. Da haka balagana ajalahunna an masa fassara guda biyu, ko dai ta ƙara iddar, ma'ana ta ƙara jini na uku kafin ta wanka, kamar yadda wasu sahabbai suka fassara, to a lokacin mutum yana da iko ya mai da ita a wancan ƙaulin ke ƙare idda. Ko kuma kafin ta shiga a lokacin mutum yana da dama ya mai da matarsa in irin sakin da ake iya yin kome ne, shine wanda ba ɗaya ne ko biyu, ba cikon na uku ba, ba kuma kul'i aka yi ba, ba kuma sakinta aka yi ba a tare da ita ba. Mun ci a waɗannan damammakin guda uku mutum bai da ikon yin kome. Ba kai mata saki cikon na uku, ba ka da iko ka mai da matarka idan sakin nan na kul'i ne, don dama ita ta fanshi kanta, kuma ya za a mai da ita. Haka ba ka da iko ka mai da ita idan kafin a waɗannan sakin nan guda ya mai da ita, sai in matsalar da ta sa aka ya kyautata mata ya ci gaba da riƙe ta ba, faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya cuci kansa, ya zalunci kansa, ya ɗauki alhakin kansa. Ta yaya to zai ɗauki alhakin kansa? Ta hanyar karya doka Allah, wanda hakan zai iya jawo masa azaba, zai iya jawo masa fushin Allah ta'ala.
Wala tattakhizu ayatin lahi huzuwan, kada ku riƙe Allah da izgili. To menene izgili ga ayar Allah? Izgili ga ayar Allah shine a ƙi aiki da ita, a kuma a mai da ita abun wasa. Allah yana karanta muku dokoki don ku yi aiki da su, ku zo ku dinga karanta su ba da niyyar ku yi aiki ba, har ma abin ya zama abun wasa. Allah ya ce ka ku yi wasa da ayata, ba a wasa da Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu Allah ya ce yanzu da ni za a yi wasa, ko da ayoyin Allah za a yi wasa, ko kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ba abun wasa ba ne. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da ayar Allah, ba a wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, mufrad mudaf, ma'ana dangogin ni'imomin da Allah ya muku wanda ba su da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. In kuka ce za ku ƙirga yawan ni'imomin da Allah ya muku, sawa'un ni'ima ce ta addini, ko ni'ima ce ta lafiya, ko ta shiriya, ko ta hikima, ko ta basira, wacce ake gani ce ko wacce ba a gani, ta duniya ce ko ta lahira, ba za ku iya ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba. Alaikum, akan ku. Wa ma anzala alaikum, da kuma abin da Allah ya saukar a gare ku, min alkitab, na littafin nan mai tsarki shine Alqur'ani, wal hikimati, da kuma fassara Qur'ani shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya'idhukum bihi, Allah ya muna muku wa'azi, yana tunatar da ku, yana karantar da ku, yana nusantar da ku, yana jan hankalinku da waɗannan ayoyi waɗanda suke da kuma fassarar littafin shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin dama mafi yawa in kaga Allah ya haɗa kitabu da sunna, to za ga cewa kitab ɗin yana nufin Alƙur'ani, sunna kuma tana nufin fassara Alƙur'anin da manzon Allah alaihi salatu wassalam yayi a aikace. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce fassara Alƙur'ani. Shi yasa duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya bata, har yadda yake goga asuwaki an haddace mana. Za su ce ana sanin wannan ta fuskoki wanda za mu ji su wajen guda 10, inda malamai suka tsare mana koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata bata ba. Kaga akwai abin da ake kira wato as-sunna al-fi'liyya, sune ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a aikace. Akwai as-sunna al-qawliyya, abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa da baki. Wa sunna at-taqririyya, abin da aka yi a gaban manzon Allah alaihi salatu wasallam ko a zamaninsa ya tabbatar ko Allah ya tabbatar. Kaga an samu uku. Sai kuma siratun nabi qabla al-ba'sati, tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na shekara 40 kafin a fara masa wahayi. Sai siratuhu ba'da al-ba'sati, sai kuma siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an aiko shi. Kun ga an samu guda biyar. Sai kuma sifatun nabi sallallahu alaihi wasallama al-khalqiyya, yadda Allah ta'ala ya kera halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kyawunsa da dirarsa da kamalarsa da cikarsa. Sai kuma sifatun nabi sallallahu alaihi wasallama al-khuluqiyya, yadda Allah ta'ala ya kera halaye masu kyau, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana kan khuluqin azim, ɗabi'o'i da halaye masu girma. Duk wani halin girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shi. Duk wata sifa ta kamala da jamala da ɗaukaka da daraja Allah ya haɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, ba a yi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba za a yi ba. Allah ya toshe wannan ƙofar. Saboda haka sai kuma abin da ya shafi abin da malamai suke karawa su ce akwai shama'il, akwai dala'il, akwai khasa'is. Dala'il su ake kira dala'ilin nubuwa, wanda Imam al-Baihaqi ya yi littafi da Abu Nu'aym Asfahani, mujalladai tili. Wani malami sai da ka mu'ujiza mu'ujiza guda 1001, ya iktisarin wannan littafin, ya kawo mu'ujiza mu'ujiza 1001 daga cikin mu'ujizun da suke tabbatar da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, annabin Allah ne, cikamakin annaba ne, ko babu kamar sa. Su ake kira dalailin nubuwa. Sannan akwai khasa'is. Abin da ake kira khasa'is, wasu abubuwa da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi kadai ne a cikin wannan babu. Shi kadai aka halatta, ko shi kadai aka haramta, ko shi kadai aka ba dama yayi, ko shi kadai ya shafa. Daga ci akwai shafa'atul kubra.
Babban ceto da Allah zai bashi ranar alkiyama. Wannan su ake kira khasa'is. Shama'il kuma su ne al'adu da halaye da yadda manzon Allah ya gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya, kamar Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam At-Tirmidhi, dala'i kamar khasa'is al-khasa'is al-kubra na al-Imam Suyudi, kamar dalailin nubuwa na Abu Nu'aym ko na wato abin nan Imam al-Baihaqi. Mujalladai ne tili. Waɗannan suna cikin abubuwa guda 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito na abin da ya shafe shi gaba ɗaya, ciki da waje, sama da ƙasa, alaihi salatu wassalamu. Yasa Allah ta'ala an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya mana yadda kake. Sai ya ce ni ne busharar Annabi Isa da ya ce wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan ni ne addu'ar Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Yace to ni ne wannan addu'a ta Annabi Ibrahim. Yace ni ne lokacin da mahaifiyata wato ta samu ciki na, sai ta yi mafarki, wato wani haske ya fito daga gare ta ya haska katangun Busra a ƙasar Sham. Wato wannan hasken na manzanci da annabta zai mamaye ko ina a duniya. Yace inna Allah zawariyal arda, Allah ya dunkule min, ya cure min, ya mulmule min, ya lailaye min duniya. Fara'aitu mashariqaha wa magharibiha wa inna mulka ummati sayablugu ma zuwa minha. Yace kuma duk inda na gani ɗin nan, Allah ya tattare masa duniya ya mayar masa da ita, yana ganin komai a cikin ta. Yace to duk inda na gani ɗin nan, sai al'umma ta, sai la ilaha illallah ta shiga gurin. Yasa kaga ko ina a duniya ana sallah, har cikin White House ana sallah. Wani ɗalibi cikin irin ɗaliban nan yake gaya min yana Australia haka yanzu yana aiki, wataƙila ma yana jin mu, dan ya ce suna gani live lokacin da ake. A ce shi ne da baki musulmi da aka fara ɗauka a wata ma'aikata ta 'yan ƙasa, ba kamfani ba, aikin ƙasa yake wa aiki. Likita ne, ya je karatu, kuma da suka ga karatun ya isa, ya ƙoshi sosai, sai suka riƙe abin, suka riƙe mana shi. Za ka dawo akara makalla. Ice sai ya ce musu, ka duba Turawa malam masu hankali, sai ya ce musu shi musulmi ne yana sallah. Da suka ce to a wannan building ɗin gaba ɗaya na ma'aikatan nan ba a ware wani guri don a yi sallah ba. Amma tun da ka kawo ƙorafin kana son lokacin kai sallah, to za a rubuta a gabatarwa shugaban ma'aikatar. Sai aka rubuta cewa an samu musulmi ƙwaya ɗaya rak a ƙasar nan, cikin ma'aikatan nan, a cikin ma'aikatan nan, kuma yana son a bashi lokacin sallah. Shikenan sai aka yi approving na wani ɗaki, wani office, sai aka sa cewa wannan office ɗin an yi booking ɗinsa from kaza to kaza. Har takardar sai da ya ɗauko ta WhatsApp ya turo mu. Aka yi masa booking ɗinsa, zai yi azahar, zai yi la'asar. To wani lokacin azahar yana da office ɗin ba wanda zai shiga ciki. Daga ƙarfe kaza zuwa kaza aka ware masa mintunan da zai shiga ya sallah azahar. Sannan kuma aka ƙare masa booking ɗin office ɗin daga la'asar, lokacin da zai je, mintunan da zai sallar la'asar. Aka ba shi dama ya sallah. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya nuna wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan aka ce baya ce kuma aka ce a auna ni. Ice aka auna ni da mutum 100 na rinjaye su. Aka auna ni da mutum 1000 na rinjaye su. Aka ce to da za a auna shi da dukkan mutanen duniya baki ɗaya, a sa su a wannan sikelin, a sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai a wannan sikelin, sai ya rinjaye su. Wanda aka a bar shi haka. Ka duba cikin Sahihu Siratin Nabawiya na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wajen irhasat, abubuwan da suke bayyana ga Annabi kafin a aiko shi. Kun ga shine hikima din da Allah ya ce, don ya ce wa ba'as fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Sannan kai gaba kaɗan, kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Kun ga suna tafiya tare, kitab da hikima. Ba za ka saki Qur'ani ka kama sunna ba, za ka saki sunna ka kama Qur'ani ba, sai ka haɗa su biyu.
Inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballah wa sunnati. Na ban muku abu biyu, in kuna bin su a aqidarku, kuna bin su a ibadarku, kuna bin su a mu'amalarku, kuna bin su a halayenku, ba za ku bata ba har abada. Shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah alayhi salatu wassalam. Raka ya ce ya izukum bihi, Allah yana muku gargaɗi kar ku dinga kare dokarsa. Wattaqullah, Allah ya ce ku ƙara je jin tsoron Allah, domin addini ba zai ba sai ana jin tsoron Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wattaqullah, ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa. Wa alamu, mun ce in an ce tsoron Allah, abin da ake fassara shi da shi shine abubuwa guda biyar: imtisalul awamir wajtinabun nawahi, wa shukr ala ni'ma, was sabr ala al masa'ib, wan nadamu ba'da zambi wal istighfar. Idan mutum ya ɗabbaka abu biyar a rayuwarsa, to shine yake cewa tsoro. Mu wato kamar yaranmu ne takaitacce, kalmar takawa babu wata kalma ƙwaya ɗaya a Hausa da za ta fassara ta, to sai Bahaushe kawai ya ce tsoro. To ka ji tsoron Allah, ai ba tsoron Allah kaɗai ake so ka ji ba, so ake ka ji tsoron Allah kuma ka so Allah, kuma ka girmama Allah, kuma ka kwaɗayi rahama Allah, kuma ka ji tsoron azabar Allah. Domin yasa ba a ce ka so Allah ba? Dan duk abin da tsoro zai hana ka kai, soyayya ma ta iya hana ka kai. Kun gane? Mai son Allah ai ba zai faɗa da Allah ba, ba zai saba Allah ba. Haka mai tsoron azabar Allah shi ma ba zai keta dokar Allah ba. Shi yasa malamai suka ce wato kalma ce jami'a lil awamir wan nawahi, wash shukru was sabar wan nadamu ba'da zam. Kalman is ita taqawa abu biyar take ɗauka. To abu biyar ɗin ne kuma mu a Hausa ba mu da wata kalma ƙwaya ɗaya da za ta ɗauki abu biyar ɗin. Shi yasa an ce wattaqullah sai mu ce me? To ba za ka so Allah ba? In ka fassara da wattaqullaha, ku so Allah, wattaqullaha, ku bi umarnin Allah, wattaqullaha, ku kiyayi saɓon Allah, wattaqullaha, ku gode wa ni'imar Allah, wattaqullaha, ku yi haƙuri da jaraba Allah, wattaqullaha, in kun yi laifi ku tuba. Duk zai shiga. To amma sai malamai suka ce fi'ilul awamir wa shidabun nawahi. Domin kalmar wuqaya asalinta dama kariya ne da tsari. Ka nemi wata wuqaya, waqaya qi qi. Na'am, waqaya qi qi. Saboda haka yana nufin kariya, wani abu da zai tsare ka ko ya kare ka ko ya kiyaye ka ko ya maka garkuwa ko ya maka kwalkwali ko kuma ya maka sulke, ya tsare ka daga wani abin da kake jin tsoro. Shine ma'anan wannan. To Allah ta'ala ce wattaqullaha wa alamu, ku sani annallaha bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai, komai da komai yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin fa'idodin wannan aya akwai cewa dukkan saki Allah ya sa masa lokaci, cewa in an yi saki akwai lokacin da aka baka daman kome, mutuƙar ba waɗancan sakin da na faɗa guda nawa? Guda uku. Saki cikon na uku ba magana kome, sakin mace kafin ta tare ba magana kome, sakin mace da ma'anar kul'i ba magana kome, fashu an ga wata barna ko wani kuskure a cikin aure sai aka rushe auren saboda samun wannan barnar, to shi ma wannan ba za a ce za a yi kome ba. Ma'ana bayan an yi auren sai aka gano sun sha nono tare, kaga aure ya ruguje. Ko bayan an yi auren sai aka gano ashe ya uwarsa ce da bai kamata ya aure ta ba. Kaga wannan in an rushe auren an yi fashu, ba za a ce kuma a zo a daidaita ba, tunda ya riga dama ɓataccen aure ne aka yi. Ɗazu wani ya bugo min waya, ya bugo min waya daga Sokoto yana son ya tambaya, amma da ji tambayar tasa kamar mai tsawo ce, sai na ce ya turo ta WhatsApp. To kuma sai tambayar tasa ta dace da wannan fasalin da muke yi. Shine ya ce shi malami ne da yake yin tafsiri, kuma akwai mata da yake karantar da su da safe. Sai zama ɗaya daga cikin matan ta yi tambaya, ta ce masa wato lokacin da mijinta na baya isa keta, ya zo ya yi ta ba da haƙuri waliyanta, waliyan suka ce sun yadda ta koma, amma babarta ta ce ita bata yadda ba. Akai da baban nan ta ce sam, yayyayyai akai ta lallashin uwan nan ta ce in dai tana da rai wannan yar tata ba za ta koma gidan mijinta ba, ba kuma gashi kuma idda take kuma ya mai da ita, amma uwa ta ki yadda. A haka dai ta ƙare Jini ukun ba tare da ta koma gidan mijinta ba. To sai mijin dan dai a zauna lafiya sai ya fito a cikin masu nema. Ya haƙura da wancan mas'alar kome, ya dawo mas'alar mai nema. A cikin mai nema ma ta ce shi ɗin dai ba za a bashi ba. Saboda haka aka hana shi, ya ce a sake ɗaurin aure tunda an ce uwar ta ƙi yadda a lokacin da ya kome, shi ya ɗauka kome sai da izinin uwa. Shi yasa da bai samu wannan damar ba sai ya dawo cikin masu neman aure. A nan ɗin ma ta ƙi, wani ya fito ta bashi. Ita yarinya take gaya shi malamin. To yanzu dai haka ta haifi 'ya'ya biyu, tana da cikin na uku da shi wannan sabon mijin. To shi ne kuma ta ji karatu. Kun ga amfanin fasa karatun kenan daki daki. To shi ne ta je ta yi wa malamin tambaya, sai ce to galle ga inda zai turo tambayar. Kuma tambayar sai ta dace da dama muna magana ne akan kome. Kuma a cikin sharaɗin kome da muka faɗa cewa ba a buƙatan abu biyar in za a yi kome. Kun riƙe su ko? Na farko, ridal zaujati, ba sai ta yarda ba kafin a maida ita ba. Na biyu, ba sai waliyinta ya yarda za a maida ita ba. Na uku, ba sai an ba da sabon sadaki ba. Na huɗu, ba sai an yi sabon ɗaurin aure ba. Na biyar fa, ba sai waliyanta ko iyayenta sun amince ba. To kaga a nan ya cika sharaɗin ya maida matarsa, sannan gashi bata gama idda ba. Sannan ya kafa shaida akan ya maida ita tun daga waliyanta ba har sun yadda, uwa ce ta ki yadda. To shine yanzu hankalinta ya tashi cewa to yaya wannan auren da take yi wanda ita tabbas da dukkan ma kowa ya zama shaida, shaidun ma suna da yawa akan cewa an maida ita kafin ta gama idda. To nace to zan amsa maka a cikin karatu domin dama daidai babin ne. Haka yanzu kowa ya san amsar da za a bashi ma. Cewa na farko, aure na biyun nan ya tashi daga aiki. Saboda haka yanzu abin da ya kamata ya yi, ya je ya kai ƙara gaban alƙali. Saboda wataƙila uwar ta yi da'awa, akwai da'awar da suke cewa idan baka iya kafa shaida ba a gaban alƙali cewa ka mai da ita kafin ta gama idda, domin ka ce ka mai da ita kafin ta gama idda ta yi aure, to a lokacin maganar ka za a ɗauka. Idan kuma ita yarinya yanzu kaga ba inkari take ba, da tana inkari sai a ce an samu shi ya ce an mai da ta ce ba mai da ita ba, a nan ne za a nemi shaidu. Amma shi ya mai da ita, ita ma ta san an mai da ita, waliyanta sun san an mai da ita. Waccan matar wacce take babata ita ce kadai take ganin tana da haƙƙi ta hana ta kome, wanda ko ba ta da wannan haƙƙin a shari'a. So kaga yanzu babu wannan aure na biyu, kawai ya ma mutu saboda matar wani ce ma ya mutu. Saboda haka na biyu, matsala ta biyu, sai ta yi jini uku, kamar da muka faɗa cewa ita jini uku za ta yi, duk da a mazhaban Malikiya jini uku za ta yi saboda an yi mu'amalar shubaha. Shine mun ce shubaha shine wani ya je ya yi mu'amala aure da matar wani ya ɗauka matarsa ce. Kaga a nan matar wani ce, saboda haka sai ya zama za ta yi jini uku a mazhaban Malikiya, shine mu'tamad. Mun ce akwai malamai suka ce ɗaya, amma dai ukun za a yi tunda an je kotu ukun za su ce a je a yi. Don an yi wannan ukun sai kuma a zo mas'alar 'ya'ya. To mas'alar 'ya'ya mun bawa alƙali. Mun bawa alƙali mas'alar 'ya'ya. Na'am. Da saboda haka wannan shi ne matsala ta farko a wannan babi, cewa anna li kulli talaqin ajalan. Kowane saki da aka yi a nan yana da iyaka, sai dai mun ji cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Sannan mas'ala ta biyu, halaccin idan mutum ya rabu da matarsa ya mai da ita. Akwai halaccin ayi kome, musamman idan an daidaita cewa koman ya fi alheri. A cikin koman akwai alheri, to a nan za yi shi sa ya ce balagana ajalahunna fa amsikuna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin wa idza talaqtum nisa fa balagana ajalahunna. Sannan mas'ala ta uku, an nuna mana fa'idar Cewa in za a koma, ba haka kawai ake yin kome ba, a'a, sai an zo an tattauna, an ga cewa koman ya fi alheri. Idan kome bai fi alheri ba, to a ƙyale ta ta karasa idda ta yi gaba, Allah ya haɗa ta da abin da ya fi alheri, shi ma ya haɗa shi da wanda ya fi alheri. Shi yasa ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin, bi ma'rufin shar'an. In za ku riƙe su, ku riƙe su da ausarihuhunna bi ma'rufin. Kun ga waccan aya ta yi fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Amma nan sai Allah ta'ala ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin. Ma'ruf, ma'ruf, ma'ruf. A harka aure Allah yana yin cewa ma'ruf, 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 saboda ana koma zuwa ga al'ada, ana zuwa ga abin da mutane suka saba aiki da shi wajen yanke hukunci da yawa. Sannan mas'ala ta huɗu a cikin wannan aya, an nuna mana wujubul mu'ashara bil ma'ruf hatta ba'da talaq, cewa ba fa ana nufin a yi rabuwa ta mutunci ba, ko da aure ya ƙare bai hana a ci gaba da mutunta juna, saboda an taɓa yin auren. Ba za ka ki mayar da tsohon mijinki abokin gaba, ko shi ya mai da ke abokin gaba ba. Kamata a yi rabuwa yadda aka haɗu da mutunci, a yi rabuwa ma irin ta mutunci ta shari'a. Sannan mas'ala ta biyar, inayatullahi azza wa jalla bi ibadihi. Allah ta'ala yana kulawa sosai da bayinsa, ta yadda baya bari wani ya cuci wani, hatta mu'amalar da za su yi a tsakaninsu sai Allah ta'ala ya shiga ya tsara musu yadda za su yi mu'amala ba tare da wani wato ya cuci wani ba. An ya ta'amalu bainahum bil ma'rufi sawa'un fi halil ittifaqi aw halil ikhtilafi. Ko lokacin da za a rabu a kula da ma'rufin, in za a zauna a kula da ma'rufin. Kun ga Allah cikin hikimarsa da tausayinsa da jin kansa da sauƙaƙawarsa ga bayi, bai ba su su zauna a ci barkatai ba, sai shar'anta musu shari'o'i ta ɓangaren aƙida. Wasu ayoyin za ga suna koyar da aƙidan musulunci ne, wasu ayoyin suna koyar da ibadan musulunci, wasu ayoyin suna koyar da mu'amala. Yanzu waɗannan ayoyin tunda muka fara karatu, ayoyin mu'amala muke karantawa, wanda juz'i ne daga cikin juz'i guda huɗu da ayoyin Alƙur'ani suke koyarwa. Ko ana magana akan tauhidi da aƙida da imani, kamar ayoyin da suka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nubuwa ko tauhidi ko nubuwa ko ma'ad, wanda Qur'ani a ɓangaren aƙida waɗannan abubuwan guda uku yake karantar da mu: al-ilahiyat wan nubuwat wal ma'ad yawm al-akhirah. Ana magana akan imani da Allah da abin da ya ƙunshi imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya ƙunshi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma imani da ranar tashi, ranar alkiyama, ranar haɗuwa, ranar hisabi, ranar bincike, ranar tonan silili. To a sa maka imani da ita. Saboda haka wasu ayoyin kuma zai suna magana kan koyar da halaye, gaskiya, amana, cika alkawari, tausayi, san juna, zaman lafiya, haɗin kai da makamantansu. Wasu ayoyin kuma sai kaga suna magana akan mu'amala kamar waɗannan da muke karantawa. Da haka a nan Allah ta'ala ya tsarawa bayinsa yadda za su zauna lafiya ba tare da ana samun cuta ba. Li'anna zalika huwa allazi yuqimu wahdatal umma. Domin samun zaman lafiya a lokacin da aka yi saɓani a fahimci juna, da lokacin da aka yi ittifaki a fahimci juna, shi zai kawo ɗinke baraka ta al'umma, a samu zaman lafiya da fahimtar juna. Fa innal ummata, domin al'umma baki ɗaya, idza lam tata'amal bil ma'ruf, idan ba sa yi wa junansu mu'amala da sanannen abu a hankalce, a shar'ance, a addinance, to tafarraqat wa ikhtalafat, za a rarrabu, a samu saɓani, a samu son zuciya, har a ba wa kafirai na waje dama su shigo su gama da musulmi. Fal ummatul islamiyyatu ummatun wahidatun. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ƙwaya ɗaya, mai manzo ɗaya, mai abun bauta ɗaya, mai alƙibla ɗaya, mai ƙur'ani ɗaya. Na'am? Saboda haka al'umma ce ƙwaya ɗaya. Waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sannan mas'ala ta shida a cikin wannan aya, tahrimu imsakil mutallaqa lil idrar biha. Allah ya hana, ya ja kunne, kada ka riƙe mace alhalin kana cutarta. In kana son ta, ka riƙe ta dan Allah, ka kyautata mata, ka ji tausayinta. In ba son ta kake ba, kai mata kyakkyawar rabuwa, kakka bar ta fatazaruha Kal mu'allaqa, ka batta ita ba sakakkiya ba, ita ba mai aure ba. Ma'ana ba sakakkiya ba, kai baka sake ta ba balle ta san aure za ta yi, kai ko baka riƙe ta ba balle ta san tana da miji. Mutum ya riƙe mace ta azabtar da ita, yana wahalar da ita, to Allah ya hana wannan. Shi yasa ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Mas'ala ta bakwai a cikin wannan aya, anna kulla man amala akahu diraran fa huwa mu'tadin. Duk wanda yayi mu'amala da nufin ya cuci wani, saboda la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Haka ake so ka zama a rayuwarka, ba ka da nufin cutar wani, kuma kakka ba da ƙofar da wani kai zai cuce ka. La tazlimuna wala tuzlamuna. So da haka Allah ta'ala ya hana wannan, ya ce man darra darra Allahu bi wa man shaqqa shaqqa Allahu alaihi. Yace la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Wanda ya shirya cuta sai Allah ya mayar masa da sakamakon cutar a kansa. Wala yahiqul makar sayyi'u illa bi ahlihi. Ramin mugunta ka gina shi gajere domin kai zaka fada cikin sa wataran. Wa man shaqa, wanda ya matsa ya takura, shaqqa Allahu alaihi, Allah zai matsa masa. Saboda haka wannan cutarwa tsakanin musulmi haramun ne. Yace wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu. Sannan mas'ala ta bakwai, annal madarata udwan, cewa cutarwa zalunci ne. Duk abin da ka shirya ka cutar da wani zalunci ne. Sai ce li ta'tadu, aga lamul aqibatu wasairur, lamul aqibatu wasair, ma'ana ƙarshe idan an ci gaba da zama ba a fahimci juna ba, to mace sai ta cutu, ko a hana ta ci, ko a hana ta sha, ko a hana ta sutura, kai ko walwala aka hana ta, ba a saka mata fuska, ba a mata murmushi, ba a mu'amala aure da ita. In za ta fita sai da faɗa, in ta dawo sai da faɗa. In mutum ya fita waje ya saki fuska, in ya dawo gida ya haɗa fuska, in ta yi magana a kwaɓe ta, duk a firgita ta, a razana ta, a tsorata ta, a hana ta jin daɗin rayuwa. To wannan dilli ta ne. Sannan mas'ala ta tara, tahrimu zulmul insani li nafsihi, an hana mutum ya cuci kansa. Domin Allah ta'ala ya hana wannan ne, yace wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu. Ashe zalunci hawa uku ne. Akwai ka zalunci kanka. To ya mutum zai zalunci kansa? Ya za ka zalunci kanka? Malam Ibnu Qayyim ya baka amsa a cikin Madarijus Salikin. Yace abinda zai hana ka ka cuci kanka abubuwa ne guda huɗu ko biyar. Na farko shine al-yaqaza, ka zama ka faɗakake, kaka bari zuciyarka ta bacci ga barin lahira. Ka dinga tunanin akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai tambaya, akwai sikeli, akwai siradi, akwai wuta, akwai aljanna. Ka zama faɗakakke wa tsakakke, kaka bari zuciyarka ta yi bacci. Ko da idon ka yi bacci, amma kaka bari zuciyarka ta gafala. Wannan sai ta yaka maka da fikira. Ita ko fikira abu uku take ba mutum. Abu na farko da fikira za ta baka shine ilimi. Ka samu ilimi. Ba za ka zama mai fikira ba sai kana da ilimi. To shi kuma ilimin nan abin da zai koya maka ya san me zai cuce ka, me zai amfane ka, iya abin da karatu zai maka kenan. Ka san nafi da dar, ka san haƙƙu da batil. To karatu ya gama aikinsa. Yanzu sai fikira ta uku kuma, sai fikira ta biyu shine fikirar da za ta nuna maka ya za ka bi mai kyan, ya za ka nisanci mummuna. Ai ba kowa ne ya san mummuna yake barinsa ba, ba kuma kowa ne ya san kyakkyawa yake aikata shi ba. Wani ya san mai munin amma sai yi, kaga wannan bai da fikira. Wani ya san kuma kyakkyawan sai ya ƙi. Da a ce ai duk abin da muka sani mai kyau muna yi, duk abin da muka sani mummuna muna kautar da shi, ada ba za mu samu kanmu a wannan wulakancin da tozarta a duniya ba ma. A ce mu ne a baya a komai. Duk abin da zai cuce mu Allah ya gaya mana shi, duk abin da zai amfane mu Allah ya gaya mana shi, amma muna kallon abin da zai cuce mu sai mu yi, muna kallon abin da zai amfane mu sai mu ki. Saboda haka fikira za ta baka wannan azancin, ta koya maka ilimi, ilimin kuma ya tace maka ƙarya da gaskiya da mai cuta da mai amfani, to ya gama aikinsa. Sai kuma fikira ta biyu shine ya za ka aikata mai kyan, ya za ka nisanci mummuna. To ita kuma fikira sai ta ɗauke ka ta kai ka basira. Ita ko basira za ta baka dama guda uku. Damar farko shine ka fahimci Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa. Ka san Allah. Ba za ka san Allah ba sai bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Ka san Allah ta wannan hanyar. To idan ka san Allah ta'ala, sai kuma ka san umarnin Allah da hanin Allah, shine sanin shari'arsa.
Me Allah yake so a yi? Yin wajabci ko yin mustahabbi. Me Allah yake so a bari? Bari na haramun ko bari na makaruhi, da kuma abin da Allah ya halatta. Ma'ana ka san dokar Allah. To in ka san dokar Allah kuma, to ka samu basira ta biyu, sai basira ta uku, ka gane wa'adu da wa'idu. Wata rana wani malami ya yi shiru kamar minti ɗaya bai ce komai ba, ya sunkuyi da kai. Sai wani ya taɓa shi, ya ce gafata malam, ya ce wallahi har na kai siraɗi ka taɓa ni. Tunanina ya kai ya tafi ya tafi, mutuwa ya za ta kasance, kabari ya zai kasance, tashi a gaban Allah ba wando ba riga ba takalmi ba hula ba kaciya, gumi ya sauka har ya kai mutum wani guminsa yana zo masa baki, wani ciki, wani ma gumin ya shanye shi. Ga takaddu an watso, wani aikinsa da hagu zai karɓa, wani da dama zai karɓa. Ga jama'a a tsaye an ƙi saurara kowa. Ga al'umma can sun zo, Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. An zo ana neman ya za a yi, aka tinkari annabi Adam alayhi salatu wassalam cewa kai ne Allah ya halicce ka kaza ka, aka faɗi falalarsa da darajarsa. Yace yau ba rana ta bace, ba zan iya ba, ku tafi wajen annabi Nuh. Annabi Nuh ya ce a'a, a tafi wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce a'a, tafi wajen Annabi Musa. Annabi Musa ya ce a'a, a tafi wajen annabi Isa. Annabi Isa ya ce ku tafi wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace shi kadai ne Allah ya ce liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. An zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma sai ya tashi ya ce wacce yabo da zan wa Allah da kirarin da zan wa Allah, ni kaina yanzu sai a lokacin Allah zai kimsa mun wasu. Yace ne ta yabo, sai na faɗi ne sujjada ina ta yaban Allah. Sai Allah ya ce mun sal tauta, tambayi a baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka, warfa ra'asaka, dago kanka. Sai ce ummati. Sai Allah ya ce to ayi hisabi to. Amma kafin nan a ɗauki mutum 70,000, sau 70 ko sau 70,000 ma wata ruwayan, a shigar da su aljanna bila hisabin wala iqabin, babu sikeli babu awo, ba sikeli ba awo, saboda an yi wannan a shiga. Allah sa muna cikin wannan ɗiban farko. To kaga wannan fikir kenan, tunaninsa har ya kai shi wai gashi can an je wannan gurin, saboda tsabar imani da abin yana jin gashi can a gurin ma a tsaye. Wani ya ce wa Imamu Ahmad ana ta karatu tun safe har yamma, tun safe har yamma, sai ce gafata malam, wai yaushe za a yi hutu? Yace ranar da kafar mu ta shiga aljanna shine ranar hutu. Ma wannan hutun jaki ne da kaya. Yaushe ne ranar hutu? Yace ranar da muka ji kafar mu a cikin aljanna shine ranar hutu. Mana yaje a je a dan sha ruwa a dawo. Amma hutu na gaskiya sai ranar da ka ji kafarka ta shiga aljanna, saboda ba a fitowa an shiga, to shine ka huta. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saboda haka faqad zalama nafsahu da ya ce to wannan shine mutum zai iya zalunta kansa har ta kai shiga bai ma san abin da yake ba. Sannan yana daga ciki cewa anna fi'lal ma'asi zulmun lin nafs. Idan kana aikata sabo to kana cutar da kanka ne, domin kana rage wa kanka kima da daraja. Kamar idan kana aikin lada kana ƙara ma kanka kima ne da daraja. Sannan mas'ala ta 12, man zalama ghayrahu bi udwanihi alayhi faqad zalama nafsahu fil haqiqati. Tayewa kuma wani ka cuta, ittaqu zulma, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka kiyayi ka cuci mutumin da ba shi da gata ice Allah ya isa. Wasu ɗauka Allah ya isa kalma ce ƙarama, babbar kalma ce. Ka cuci mutumin da bai da gata ya ce Allah ya isa. Me ma'anan Allah ya isa? Hasbi Allah ko hasbunallah. Ya kai ƙaraka kotun Allah fa kenan. Ya ɗauke fayil ɗin daga kotun duniya ya kai shi kotun lahira. Yanzu bai buƙatar ɗaukar lauya, bai buƙatar sai an je kotun farko, a tafi kotu ta biyu, a tafi kotu ta uku, wadda ake kira kotun Allah ya isa. Daga nan duk abin da aka ma sai dai kai Allah ya isa, saboda yanzu kuma kotu ta koma wajen Allah, shari'a ta koma a wurin Allah.
To shi ya ce ittaqi da'watal mazlum. Da kan ka cuci wani, cutar kanka za ta dawo. Sannan mas'ala ta 13, igra'ul mukhatab bi ijtinabi zulmi ghairihi. A cikin nan ana jan kunnen mutum da kuma cuna shi kan cewa ya kiyayi zaluntar wani, li'anna zalima qad yazunnu annahu muntasirun 'alal mazlum. Domin lokacin da kake zalunta wani, gani kake kamar tunda kafi ƙarfin sa ba abin da za a yi. Bisa ce unsur akaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki mutum in kaga zai yi cuta, ka taimaki mutum in kaga za a cuce shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun san yadda za mu taimaki wanda aka cuta, amma shi wanda zai cuta ya ake taimakonsa? Ya ce ku hana shi zalunci, kun taimake shi. In mutum zai zalunci aka taru aka hana shi, to an taimake shi da bai ɗauki alhakin da zai je lahira ya rasa yadda zai ci ba. Sannan min ha daga cikin wannan ayat, anna ayatillah tanqasimu ila qismain, cewa ayoyin Allah ta'ala sun kasu kashi nawa? Sun kasu kashi biyu. Ayoyin Allah ta'ala sun kasu kashi biyu. Akwai ayatun shar'iyya, akwai kuma ayatun kauniya. Abin da ake kira ayatun shar'iyya wa hiya ma ja'at bihi ar-rusul min ash-shar'i. Duk abin da manzanni suka zo da shi, rubutacciyar shari'a wacce za a ce a yi kaza, a bar kaza, ko ga labari a gaskata, su ake kira ayatun shar'iyya. Sai kuma ayatun kauniya. Ayatun kauniya, duk wata halitta da idanka zai kalla, ko kunnanka zai ji, ko hancinka zai shaƙa, ko idanka zai kalla, ko kunnanka zai saurara, ko hannunka zai taɓa, ko tunaninka zai ɗarsu a kai, wannan duka halittun Allah ta'ala ne. Zaka da rana da wata da sama da ƙasa da mutum, wa fi anfusikum afala tubsirun. Nuna ke cewa ya rabbi, ya rabbi, hazal asru alhada inda ma sakharta ya rabbi lahu duniyaka. Yace ya Allah, hazal asru, wannan zamani, alhada, sun ma ce ba Allah, inda ma sakharta ya rabbi lahu duniyaka, dan ka bashi duniya. An ba mutane duniya, jin daɗin duniya, har suna cewa ba Allah. Ya rabbi, hazal asru alhada inda ma sakharta ya rabbi lahu dunyaka. Ma kana yutliqu lil ula sarukhahu hatta ashaha biwajhihi wa qalaka. Tunda suka harba tauraron dan adam, suka hango wasu abubuwa masu ban mamaki da suka kasa zuwa gurin, da suka ce wannan abun ai ba ma a ce yin su akai ba. Ya yadda shi ba yin sa akai ba, amma ya yadda hular da ke kansa yin ta akai. Ya yadda shi ba yin sa akai ba, amma wandan da ya sa yin sa akai. Ya yadda shi ba yin sa akai ba, amma wayar da yake riƙe da ita yin ta akai. Babu sakare irin wannan a duniya. Abin da bai fi mamaki ba ka ce ba yin sa akai ba, wanda ya fi mamaki kuma ka ce shi ba yin sa akai ba, kuma ka Allah dai ya sauke. Yace ma kana yutliqu lil ura saruhahu, tunda suka saki tauraro yayi sama, hatta ashaha bi wajen sai suka motsar da kansu waƙalaka, suka ce ba su yadda da Allah ba. Awa ma daral insanu anna jami'a ma wasala ilaihi yadahu min ni'imaka. Shin dan adam bai gani ba duk inda hannunsa ya kai, duk wani abu da zai taba ko ya gani ko ya ji ko ya taba ko ya shaka, halittar ka ce, kayanka ne. Lillahi fil afaqi ayatun. Allah yana da ayoyi ga sunan, wa fi anfusikum la'alla aqallaha huwa ma ilaihi hadaka. Mafi karanci shine abin da ya nuna maka, iya abin da ka sani ɗin nan, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wa la'alla ma fi nafsi min ayatihi ajabun ujabun law tara aynaka. Akwai abin da baka sani ba na ayoyin Allah da idan ka zai ga wasu abin da kai mamaki. Wasu halittun Allah suna nan dubunnai. Wannan su hongai hongai suke da wane ne, da viruses da hongai da wane ne ɗin, da bacterias. Halittu ne ‘yan mutsi-mutsi da baka ganin su da ido, sai ka ji an ce akwai dubu kaza a bakinka, akwai dubu kaza a harshenka, a kan silin gashinka akwai dubu kaza. Kara makalla, halittu ne ko masu motsi, masu rai, kuma suna ci suna sha, kuma ido baya ganin su. In ka tsattar da yau dubun ne ka tsattar. Kara makalla. Wal kaunu mashhunun bi asrarin, duniya cike take da abun mamaki. Iza qamama sahabu fasalhu man arsaka. Idan kaga girgije ya zo ya lulluɓe sama, tambaye shi wa ya aiko ka. Wa iza tara sakharan tafajjara bil miyahi fasalhu man bil ma'i shaqqa safaka. In kaga dutse, dutse fa amma ya fashe kuma ruwa yana fita daga cikin dutse, ka tambaye shi wa ya zubo da wannan ruwan.
Wa iza ra'aita an-nahara bil qurbi bil azbil zulali jara fasalhu man allazi ajraka. Idan ka ga ruwa garai garai yana kwarara yana ta zubowa, ka ce daga ina kake, waye turo ka? Malam, ka je ka ga marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Malam, ka je ka ga kogin ruwan zartsi, ruwan abin nan da kuma na ruwan daɗi sun samu iyaka, ga sunan, wannan bai shiga wannan ba, wannan bai shiga wannan ba. Waye ya sa wannan iyakar? Wa iza ra'aita al-bahra bil milhi al-ujaj dagha fasalhu man allazi ajraka. Idan ka je kan teku a bakin a Pacific ko Atlantic, kaga abin mamaki, malam, ruwa yana cikowa yana tasowa, ka tambaye shi wai wa yake maka haka ne? Zai ce maka Allah ne. Wai za ra'aita al-laila yaghsha dajiyan fas'alhu ya lailu man ya lailu haka dujaka. Idan kaga dare yayi duhu, ka tambaye shi waya aka kai duhu ne? Zai gaya maka Allah ne. Wai za ra'aita subha yusfiru dahiyan fas'alhu ya subhu man saga duhaka. Idan kaga gari ya waye, ga haske ko ina, fitila, ba solar ka bace, ba fetur aka sa ba, mai aka sa ba, gas aka sa ba, caji aka yi ba, rana ga ta nan tana ci, tana haska mana duniya, tare da tsakaninmu da ita ya kai mil miliyan 90 da wani abu, amma gashi tana ba mu haske har ma da zafi wasu lokutan. Sayujibu ma fil kauni min ayatihi ajabun ujabun law tara ainaka. Kowace halitta za ta amsa maka da cewa rabbi lakal hamdul azimu li zatika hamdan laysa liwahidin illaka. Yabo ya tabbata gare ka mara farko da ƙarshe da iyaka, ya Allah mai girma, yaban da ba wanda ya cancance shi sai kai kadai. Ya ayyuhal insanu mahalan mallazi billahi jalla jalaluhu a garaka. Ya kai mutum, kawai dan kayi karatu kayi ilimi, in kana son ka gane kai ba kowa ba ne, hau jirgin sama in za a ganka. Daga jirgin sama da ka hau airport sai ka fara tafiya, sai ka ga gidaje suna koma yan mutsi-mutsi, mutane suna koma mutsi-mutsi, sai ka ga da kayi kilomita kaza a sama ka daina ganin mutum. Wai shine yake da girman kai. Mutumin da an yi sama ba a gano shi, in yayi nisa kilomita 1 ba a ganin sa saboda kankantarsa, kilomita 1 kadai ya ɓace. Sai ka dinga anya mutum ne kuwa, saboda yayi nisa idan ka ya rena maka shi. Wai shine yake cewa ya isa ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Ya ayyuhal insanu mahalan mallazi billahi jalla jalaluhu agaraka fasjud limaulaka alqadir fa inna ma la budda yawman tantahi dunyaka. Ka faɗi kai sujjada, ka kwantar da kai ga Allah, ka yadda ba mai yi ba mai iyawa sai Allah. La budda yawman, komai nisan jifa sai ya faɗo ƙasa. Wata kunu fi yawmil qiyamati masilan tujza bima qad qaddamathu yadaka. Kuma ka mutu ka tashi a gaban Allah ya maka hisabi akan abin da hannunka suka aikata. Allah ka sa mu cika da imani. To dan za mu tsaya, amma wannan aya mas'aloli ne guda 24 a ƙarƙashin ta, kuma mun iya tsaya a mas'ala ta 13. So da haka nan za mu tashi mu ci gaba. Da haka wannan aya ba a gama ta ba, kar makalla. Fatan mu abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓen harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Tambaya: malam, ina ɗaukan karatun Qur'ani a gaban malami, amma nakan karanta inda ba malam bai karanta min ba, ko haka akwai laifi? Shi Alƙur'ani ba kamar sauran littattafai ba ne da zaka je kasuwa ka siyo ka kama nazari. Shi Qur'ani wato sai da malami. Amfanin malami shine, kun ga mu ba Laraba ba ne, Hausawa ne, Fulani, bare bari, ga sunan kabilu iri-iri har sun kai 500 a Najeriya. Kuma ana so mu karanta Alƙur'ani da Larabci. Shi kuma Larabci nan yana da hurufa. Hurufan nan kuma na Larabci ba irin na yaran mu ba ne. Suna da kakale, akwai masu kiba, akwai sirara, akwai masu ƙarfi, akwai raunana. Akwai wanda ake cika baki da iska, mu ko mu saba cika bakin mu da iska ba. Akwai wanda ake tafkimi, akwai wanda ake tarqiqi. Na'am? Akwai ma tafashi. To duk waɗannan kaga in ba a zauna an dan nunnuna maka ba, to kaga za a zo a dinga karanta Qur'ani da wani yare daban ba wanda Allah ya saukar da shi ba. Saboda haka shi yasa ake son malami ka je ka karanta a gabansa, ko ya karanta maka ka ji, ko kai ka karanta ya ji. In ya ce yayi to sai ka je ka ci gaba da karantawa, in kuma ya maka wasu gyara sai a yi ƙoƙari a gyara. Ko sakin da amarya ta rubuta ta ba miji Ko sakin da amaryan ta rubuta ta ba mijina ya bani, sakin yayi saboda ta riga ta tsafe shi. Muna ji, amarya ce ta rubuta saki ta bawa mijin, ta ce ya bawa uwar gida, kuma ya bata. Da ake abin da muke sani ba, akwai mumallaka, akwai mukhayyara, akwai macece ɗayar mukhayyara, mumallaka, wacece ɗayar? Ita mumallaka ita ce wacce aka bata dama, an mallaka mata kanta ta yi saki, an bata tamlik. Akwai mukhayyara wacce aka bata zaɓin zama ko ta fita. To akwai kuma taukil. Taukil a wakala, mutum ya ce ya ba da sakin matarsa a hannun, ai na faɗa dama ko, a hannun amarya ko a hannun uwar gida. In kin ga bata miki ba ki sake ta, na wakilta ki, ko ya sa ɗansa ko ya sa abokinsa. Profesa Munsina ba mu wata kisa da wani ya saki mata biyar a lokaci guda. Matansa ne guda huɗu suke faɗa, sai makocinsa ya ji ana ta faɗa, mai gidan baya nan. Ana ta doke-doke da ruce, sai ya leko ta kan katanga ya ce, kai, me yasa kuke ta faɗa? A yau mai gidan ne matan huɗu ya zo tara suna faɗa. Ya zo tara suna faɗa, ya yi sulhunta su, suka ƙi sulhuntuwa. To mace ta farko da ta fara magana sai ya ce ya sake ta. Sai ɗaya ta ce la, haba mai gida, ce ke ma na sake ki. Ta ce inna lillahi raji'un, ta ke ma na sake ki. Sai ta ce ni dai ban ce komai ba, ce to ke ba an sake ki. To wata mata makocinsa ta ji ana wannan, sai ta leƙo ta ga ta ce me yake faruwa? Kai ce ke ma na sake ki. Amma da sharadi in mijinki ya amince. Sai miji ya ce na amince. Za ka sai zama duk su biyar ɗin gaba ɗaya an sallame su. To kaga, amma sharaɗin abin da kika kawo ya ba mu tsoro shine kin ce ta tsafe shi. Kin ga idan aka je aka ga cewa wannan sakin da ya ba a cikin hayyacinsa ba ne, da ta rubuta takarda ta bashi cewa in gwar ka saki awar gidanka, ba yayi ne da ikhtiyar da kuma abin nan ba ko cikin hayyacinsa da hankalinsa ba. Tunda muce akwai akalu da tamyizu da ikhtiyaru da kasadu kafin a yi saki. Don aka bincika aka tabbata babu waɗannan, ba yayi cikin hayyacinsa ba ne, to sakin na ya tashi a banza. Amma in yana sane cikin hankalinsa ne ya karɓi takardar ya bayar, to kaga ba yadda zaki, kin riga kin saku. Malam, shekaru na 25 yanzu, na kasance na biyewa abokaina ba ma yin azumi na tsawon wasu shekaru. To malam, na fahimci kuskure na, malam, na fara yin azumi a wannan shekara. Yaya zan yi da sauran shekarun bayan? Muna maka addu'a da taya ka murna. Domin amfanin wa'azin da muke ta yi kenan, me yi ya ƙara, wanda baya yi ya gyara. Kaga amfanin wa'azi kenan. Ya ji wa'azi, ya biyo abokansa ba sa azumi. Yanzu ya ji wa'azi ya fara azumi. Kaga alhamdulillah, Allah ya so shi da ya sa ya dawo. Yanzu abin da za ka ci gaba da kiyaye wannan ɗin da ka dawo kake yi. Sai ya zauna an yi kamar shekara 1, 2, 3, 4, 5 ya zauna. Da yanzu an ce maka na baya kuma ga yadda za ka rama shi, ko 60 60 60 60 so wannan adadin tunda da gangan kai, ko kuma ɗaya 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 kai ka fara ɗaya. To kaga waɗannan abubuwa ne da matsalolinsu za su biyo baya. Amma yanzu dai wannan ɗin ya fara zama. Su malaman tarbiyya sukan gaya mutum abin da zai iya da zai wanzar da shi a musulunci, ya wanzar da shi akan daidai. Amma an ka haɗa masa cewa to yanzu sai an zo an lissafa na shekara nawa ka sha, na shekara 10, to kowane ɗaya da gangan ka sha, kaga gangan gangan sau 30, 61 ɗaya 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 to 30, 61 ɗaya ɗaya ɗaya, domin 60 ɗin na kafara ne, ɗayan na ramuwa ne. To kaga wannan abin ai sai ya ce sai ya koma ruwa. Saboda haka yanzu muna maka congratulation, muna taya ka murna da ka taho, ka ci gaba da yin wannan, ka ci gaba da istighfari akan wannan. In imani ya zauna sosai, zaka ji kai da kanka akwai abin da ya kamata ka yi wanda malamai za su yi maka fatawa ta gaba. Gafata malam, muna godiya gare ka da kai da ƴan uwa musulmai dattijon ɗan da ɗan shekara 85 ɗin nan da ya ɓata an same shi.
Alhamdulillah, an same shi a Kumo. Mun gode. To Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare, kuma ku ci gaba da kula da shi. Wanda ya shekara 85 ya kamata a ce yana cikin gida ne. Inda hali a ce da kunu da zuma da kosai da kunu ana bashi, ba sai ya dinga fita yana yawo. In kuma a dinga sa yara suna kula da shi, in zai zo nisan kiwo a ce i dawo. Qur'ani guda 10 daga wani bawan Allah, waƙafi ga iyayensu. Allah ya gafarta musu. Qur'anai guda 10 daga wata baiwa Allah, Allah kai haske kabarin iyayenta. 27,950 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. 11,300 taimakon marayu daga 'yan gefen kudu wajen bishiya waje kenan kan dandamalin alwala. Allah biya musu bukatunsu. To ku 'yan dandamalin alwala, muna muku addu'a Allah biya muku bukatunku na alheri, ya tsare ku daga dukkan abin ki. Kowa sana'arsa ko aikinsa da yake, Allah ya sa masa albarka a ciki. 100,000 daga wani bawan Allah, Allah ya kai wa waɗannan ladan. Fatima Iya, wato ko wannan ɗinsa ce Nasiru ɗan Umaru, to Allah ya kai musu ladan. 10,000 daga wani bawan Allah, Allah ya ba da ladan ga Malama Habiba, to Allah ya kai wa Malama Habiba ladan da ka bayar. Mun gaya muku Shekul Islam, zan muku bayanin matakai guda 10 da ya faɗa waɗanda ake tsira da su insha Allah in ban manta ba, in mun tarar da wani guri da ya munasaba. Gidauniyar zakka da waƙafi na Gombe sun yi buɗe baki da marayu jiya. Sakamakon haka Dr. Abubakar Sani Abdullahi ya yi alkawarin yi wa dukkan marayun kayan sallah. Wasu mata da miji sun ba da turame 10 da yadi 20. Allah ya saka musu da alheri. Ƙungiyar haɗin kan Youth Organization na Gombe sun yi buɗe baki da marayu yau a gidan marayu. Abincin dai masha Allah, Allah biya musu buƙatu. Kun ga abin da nake gaya muku. Ka je gidan marayu ka kai musu kayan sallah ko kai buɗe baki da suna, ana ƙarfafa musu zuciya su ji kamar iyayensu suna nan da rai. Kuma wannan abin shine abin da mutum ya girma ya tashi a haka, shi ma zaka ga ya tashi da tausayi, ya tashi da jin kai, ya tashi da san jama'a, da san a taimakawa kowa. Sannan akwai masu neman addu'a, muna cikin jarabawar rayuwa, Allah ya fidda mu baki ɗaya. Ina da mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah ba mu ikon Allah ba ni ikon gyara gidana kafin ruwan sama. Wannan dai yana ta addu'a cewa akwai barazana cewa Allah ya kawo yadda za yi. Wani ya cinye min kuɗi na, a sa na addu'a da sauran bukatu. Na ce ka je ka same shi, ka ce malam ya ce ka ban kuɗi na. Gobe sai ka rubuto yadda kuka yi da shi. In ya sa rana da lokaci kuma yana da shi zai baka, to shikenan. Idan bai baka ba, to ka rubuto min lamban waya ka, gobe zan baka wata addu'a da kansa zai zo ƙofa gida ya sallama ya ce ga kuɗinka. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.